Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Saboda haka yazo muka karo da shi, dole muka dakata.
Gaskiya ne.
Kuma ban manta ba, mun alƙawarin abu biyu. Akwai wata mashahuriyar gona a Jalli, hakirari ake mata, ana cewa gonar Jalli ga ɗari ga takaba. To wata hatsabibiyar gona ce a garin su Malam Ibrahim Jalli. Ban shi na ba ko ita ce wata kintsa shi yake wannan hatsabibancin. Manya-manyan malamai namu na Kano suna da labarin wannan gona. Don ba na mantawa wannan kirarin da ake cewa ga ɗari ga takaba wajen marigayi limamin waje Malam Mamudu Umar Satatima, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi ne wani magana ta damu yake magana gonar Jalli, yake mata wannan kirarin ga ɗari ga takaba. Mutanen Jalli kuma suna ji da gonar nan. Na taɓa zuwa har wajenta, amma ba shiga ne ba. Da dai maganganu da ake a kanta da yawa. To tun daga na Jalli muke son mu ci muka mutane alkawari akan ya tarihin wannan gona yake, ya take a da, kuma a yanzu ya take. Sannan alkawari na biyu da muka yi shine menene bambancin maharban da da na yanzu. Da wani zan fara, Malam Ibrahim, da gonar Jalli koko da maharba na da da na yanzu?
Eh, tun da shi muka ɗau alkawari idan mun zo Eh, to shi za mu so mu fara gabatarwa.
Duk guda biyun da mun yi alkawari. Wanne a ciki?
Shi menene bambancin harbin da da na yanzu?
Maharba dai.
Maharban da da na yanzu.
Eh, in kuma ka zo harbin ma za ka ce to shi kenan.
To daga
Tun da kai ga kana da ga kana yanzu ko?
Tunda Allah Ubangiji ya taimake mu.
Kayi jiya kayi yau.
Ya ci tudu biyu.
In Allah ya taimake mu sati mai zuwa sai mu dora da wannan harka ta gida kuma.
To kuma dai alkawari kan alkawari cikawa.
Wannan haka yake.
Malam Garba.
Ranka daɗe.
Kai wata waƙa wacce kaba mutane mamaki, har wasiƙa aka yi ta mana.
Na'am.
Wai waƙa nan wanda ya bugo waya aka ce kai wajen da waƙa wai daman ka shirya ta ne?
A'a, ai kai ba ka san mai shirya ta ba.
To ai ni ma abin da ke kenan, ai garaji daga bakin ka.
Kuma ba tashi ne na ce bari in koma gefen ɗauko takardar.
A nan a gaba na ka fara.
To gaje da kai.
Na Jalli baban shirwa.
Duka annabin jiki na ummu baban ummi.
Eh.
Turu maganin mahaukaci, gyaɗan lahira mai wuyar jagindi. An yau an gobe jibi yaro ya gudu.
To kaji ko sai ki
Yaro baya rena manya ya daɗe. Allah ko yaron ya daɗe ba zai karko ba, in bai mace ba zai lalace buhun karangiya ko an zazzage da haura a ciki.
To ya isa haka.
Bindin kunama mai kama da sirjin doki, ko ya hauka zai riga ka tashi da gudu. Ka tara uwa.
To na ga Malam Garba daga
ya leƙa su guda ba zai sake.
Ai ca ne. Hajin Iro na Jalli jirgin fitan dangi, ya raga gatari mai kace kangi. Sawun kura Iro sha zagi, masu karnai da mai babu na zagi, basu da jalla Allah makaddari. Ai ina jin haka na yi.
Haka kai ta kware kuwa. To kaji ta Albarkacin kiran nan.
Kaga din na biya bashi. Amma daukewa take wani lokaci sai abin ya ɗauke.
A'a.
Haka waƙa take.
To Jalli.
Na Jalli
ba kirarin naka ni ma ya tsuma ni.
Kai kanka.
Ai ni kai na ya tsuma ni. Gashi ka zuga Malam Garba ya tuna waƙa. Ha?
Kanka da dai.
To su maharba na da da na yanzu, tunda duk kana tare da su.
Na gaske.
Ya ake ne harbi jiya? Ya tsarin yake?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وتقضي لنا بها جميع الحاجات وجعلت له مالا ممدودا وتطهرنا بها من جميع السيئات. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد وترفعنا بها على درجات ما عندكم ينفد وما عند الله باق وتبلغنا بها أقصى الغاية. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من جميع الخيرات فهو فيه راضية في الحياة وتعظم أيقاظ ومحرقود وبعد الممات إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah ka fushe mu kunya. Allah ka fushe mu kunya duniya da lahira. Assalamu alaikum jama'a. Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ya sake ban ikon dawo wannan fili mai tarin albarka kamar da muka saba. To yau ma dai kamar kullun da muka saba muna nan tare da su waɗannan mutane da muke shirya muke tafi da wani shirye tare da su. Na farko harbi, alhamdulillahi, kada masu saurare su manta za su riƙa bani dogayen shekarun da ba nawa ba sakamakon na zauna da wani, na zauna da wani, na zauna da wani.
To wa'annan fa tsofaffi da na zauna da su na da muka buga tare da su, ko kuma ne iyayen gida tare da su, kaddara wasu fa sun ajje harbin ne, kuma sannan ina yaro na taso, dukkan inda suke zan neme su. Wasu ban tadda harbin su ba, amma ina biyayya da su, suna ɗora na akan wancan hanya da suka daɗe suna binta, suka sami inuwa suka zauna suna hutawa. Sakamakon kuma ni a wannan lokaci na taso, duk inda wani maharbi yake fitacce tsoho, dan na fi ma'amala da tsofaffin maharba a wannan lokaci. Wasu galibin su duk sun rasu, kuma sun ɗora na hanya da dama wanda su suka bani abin a buɗe ba a rufe ba. Wa'yansu zan tadda su da kayan aikinsu. Wasu zan tara sun tsufa, kayan aikin sun duk gizo-gizo ma ya yi musu yana. Tamkar sai da baban goshi, lokacin da ya ɗauko min bindigarsa goshi, duk jikinta yana gizo-gizo ce. Kuma a lokacin idansa ya ɗan fara duhu. Ban tadda harbinsa ba, amma na tadda rayuwarsa, kuma yi mun shidima.
Ka tadda kayan harbinsa kuma.
Eh, yi mun shidima, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa. Da makamantan irinsu duk ba sai na jero ba saboda ƙurarren lokaci.
Haka ne.
To abin da yasa na ce harbin da ko kuma maharban da sun sha bamban da na yanzu. Na zauna da maharba a kudu da dama, domin a nan ne inda ido na ya kyanki.
Kace kudu ina kake ne?
Alhamdulillah. Na farko mu ɗauka tun daga nan kusa, mu ɗauka tun daga nan gida. Maharban da na fara goguwa da su fes babu kamar 'yan ƙasar Ɗanbatta, sannan ba a yi Makoɗa ba.
Haka ne.
Sannan ba a yi Makoɗa ba.
Ai kaga Ɗanbatta arewa ce.
Arewa ce.
Kai kuma ka ce kudu, nace ina ne kudu?
Eh, ai ɗaukan maka abin zan tafi da shi gaba ɗaya. Falle guda. Su ne wayanda suka koya min harbi, su Murgai Baushe Rabiu. Ne iyayen gida da su Murgai Baushe Gagaro na Ganji gidan Lemawa. Ne iyayen gida da su Murgai Baushe ɗan Kawu na Fulanin Warba. Ne iyayen gida da sun Baushe Audu Zagwado na Jibga. Ne iyayen gida da su ga su nan dai abun bila ta'addin in lissafi za mu sai mu ɓata lissafi. Bayan na san harbin sun nuna min. Na gane me harbin, sun nuna min fitila, sun nuna min bindare. Sai kuma na zo na Allah ya tashe ni da nema ɓangaren irin a tafi rani ɗin nan, sharani za a tafi girbin masara, saran dawa, waye, sai ni zauna a Tudun Wada Ɗan Kadai.
Na'am, ka fara kudu kenan.
Eh, to Tudun Wada Ɗan Kadai ɗin nan ta ajiye tsofaffin maharba fiye da alkima. Akwai su da maharban kibiya na inna na, akwai su da maharban bindigogi, kuma akwai su da tsofaffi waɗanda sun san aikin su. A wannan lokaci alhamdulillahi na samu ɗauki gurin Allah, domin na haɗu da maharba da dama waɗanda ni Allah sai ya ɗora min farin jini a cikinsu. Ina yaro ɗin kuma ina biyayya da su. Kamar su Murigai Boshi Aminu, su Murigai Boshi Dingile gidan Kurna, su Murigai Boshi na gidan Dogari da gyaran keke kenan. Yaron ko kuma in ce mai gadin gidan Alhaji Ɗazo Mugumaza. Idan ka ɗauka su Murigai sai da Baban Gohi, sannan su Murigai wannan Boshi Mamu da Unguwar 'Yan Tarko kenan. Da kanan ka tafi Sabla Hamidu, ka tafi ga kacan dai.
Wannan duk a Tudun Wadan Kadai suke.
Wayannan duk ƙauyukan Tudun Wada Ɗan Kadai suke, ɗaya ne yake a cikin Tudun Wada. Sai wani maharbi wata kaushi ne bafadan sarkin Tudun Wada Idris ɗan Sambo wanda rasu. To bafadansa ana gaya masa Bohe Musa. Bohe Musa ya yi min hidima domin ya taɓa bani wata igiya da ba zan manta ba. Shi A'a.
Igiya ta ɗaura kaya? To.
Za mu zo kanta.
To.
Wata koyi ce mun in dai idan ka ya ga naman dawa, in dai idan ka ya gan shi ba zai iya guduwa ba. Ya ce ka je ka samu mun hancin dila.
Hancin dila.
Eh. Wannan bawan Allah muna tare da shi, hancin dila bai samu ba. Ran nan mun dawo daga labi sai muka tarar mota ta kaɗa dila zai tsallaka titi. Boshi Haruna na Murja ya zo ya gaya min, hasalinsa haifaffen cikin garin Kungu ne, ya koma can da zama. Ya zo ce min, Ibrahim, in na kwana ga mota ta kaɗa dila akan hanyar Falgore. Na ce je ka yanko mana hancin. Ya tafi yanko mana hancin, na kawo Boshi Musa ya nuna min. Ya ce ka je da za ka yi, ka je da za ka yi, ka je da za ka yi, idan ka idan naman dawa ba zai iya gudu ba. Kuma ko ya tashi ya soma tafiya za ka ga ya tsaya na sohe-sohe ko kuma ya kwanta. Ya kwantar da kansa ƙasa kamar baka gan shi ba. Kai kuma sai ka zaɓi inda ka ga ma kuma ku gama da yadda za ku kare da shi. Na zo na kawo masa hancin dilan nan, bawan Allah nan ya kwatanta min abin nan, naje na ga abin nan kamar jeka da ungo. To abin da ya sa muna magana
Wancan abin da ka gaya mun ita ce igiyar?
Ita ce igiya.
Dan za ka fice wajen baka mutane bayanin igiya ba.
Alhamdulillah, ina ta faɗa ma. Domin wannan igiya muna kiranta, wasu su kiranta tarnaki, Wasu kiranta ɗauri, wasu kiranta igiya.
Na'am. Wato ana nufin dai wani abu dai kuke yi wanda kuke ɗaure ita dabbar da kuka samu.
Eh, Eh.
To.
To bari in faɗa maka, Baban Ladi, ba wai ka ɗauke naman da, wallahi ko mutum aka yi wa igiya, wallahi ba zai iya barin gidan rediyon nan ba. Ya dinga da wurwura a ciki, ga ƙofa a buɗe na kallon ta, wallahi ba zai iya fita ba.
To.
Ina da wani ubangida, Baba Karama, a cikin Gashuwa. Shine shugaban 'yan bangar Gashuwa.
Na'am.
Baba Karama, ina cikin garin Gashuwa suka kama wasu barayi akan hanyar Bimari. An sa ko banza an samu ɗaiɗaiɗaiɗai ya kai awa guda da kusan rabi ko kuma sama da rabi. Ana harbe-harbe da bindiga tun ana irga abin da ake a gidan Burabado na kwana. A ran da abin ya faru. Tun ana irga harbi a cikin gari haka bata lissafi wallahi. Lokacin da za su tafi a gabana, shi sana'a kaji yake a nan.
Sana'ar?
Kaji.
Na'am.
A nan cikin kasuwar Gashuwa yake. Rumfarsa take.
Na'am.
Kuma Baba Karami shine shugaban yan banga na Gashuwa gaba ɗaya. A lokacin nan ya ce mutanen nan kar a je gurin su, tunda mobile sun turo mana cewar ga barayi, kuma mu ne muke fita. Wata ko shi Baba Ƙaramin maharba ne gaba ɗayan su, kuma yan banga ne. Sai ce to ya dace a ɗaure musu ƙasa, a yi musu igiya.
Na'am.
A rannan na je na kwana, kwana na ɗaya rakitan a Gashuwa, kuma ban sake zuwa gidansa ba har yanzu. Allah bai kuma hukuntawa. Washe gari kuma na to, washe garin da abin ya faru. Amma a rannan ɗin yake cewar kana da Allah kana da igiya? Domin ni ban santa da igiya ba, a gurinsa nake jin ta igiya, ni tarnaki na santa da shi.
Na'am.
Sai nake cewa da shi gaskiya ba ni da igiya. Sai ce, "Ah, wannan butocin na jikin jakar ka me a ciki?" Sai na ce tarnaki ne. Ce to amma haka mai kiranta. Yace mutanen nan kar mu je inda suke, muna zuwa watsiya za su kuma gaba ɗaya su yi mana ƙofar rago, amma a ɗaure musu ƙasa tukuna, a yi musu igiya. Aka zo aka yi musu igiyan nan, aka yi komai, aka tunkare su. Ba zan taɓa manta wannan abu ba. Wallahi harbi ake fa ba ji ba gani, amma dafa motar yan bangaye ya tsaya. Aka yin duniya, wallahi tallahi bula ɗaya bai kama motar nan ba. Kuma mutanen aka zo a karin banza aka kama su da hannu. Wannan shekara ba zan taɓa manta da ita ba. Domin ba gidansa na tunkara gaba gaɗi ba.
Haka ne.
Na zauna a Lawan ɗin Mai Kajin, na ci dajin Gundulka kwana 14, sati 2. Kana sai na dawo cikin Damaturu, sai na hau mota na tafi Bimari. Daga Bimari na tafi gidan shi na kwana.
Na'am.
A wannan lokaci ya gwada min cewar wannan abin da kake magana a kansa sunansa igiya da kuke ciya tarnaƙi din.
Na'am.
To, Baushi Musa ɗin nan ya bani abin nan na gwada shi na ga yayi zahiri, kaga ba zan manta da shi ba. To don haka wayannan maharban Kature suna da tarnaƙin nan.
Na'am.
Suna da bultu mai rai, suna da bultu na wasa.
Wanne ne bultu mai rai, wanne bultu na wasa?
Alhamdulillahi. Allah jikan Baushe Rabi'u mai gidana, lokacin yana da wani bultu, bultun nasa yana da rai. Domin bultu mai rai ba a saka shi a ɗaki. Bultu mai rai ba a hure shi da baki ko yayi ƙura. Kuma bultu mai rai ɗuri ake masa a baki. Amma insha Allahu Rabbi wani bultunsa a tsuntsaye ya tsaya. Kaman kirgigi, kaman kwasa-kwasa, kaman dinya, kaman babba da jaka, kaman tuje, Kaman wannan kaga ƙanana ne.
Sukarwa. Na'am.
Kaman mikiya, kaman galantoyi, da makamantan wayannan, takaita saboda lokaci.
Na'am. Na'am.
To idan mutum ya zo ya ɗauko bultun, in har bultun yana da rai, ya ɗora gabanin tsuntsayen ba su gan shi ba, ya samu guri ya ɗoro ya taho ya biyo ƙasa.
Ya ɗoro kamar me?
Ai rufa shi ake kamar bundu, ana rufa shi ne ta kahi, kuma kansa yana gaba haka.
Na'am. Yo, ai na ɗauka nake bultu mai rai, na ɗauka tsuntsun.
Tsuntsun ake kamawa a yanke kansa ya bushe.
An yanke ka ya mutu.
To alhamdulillah, to yana da rai mu a gurinmu.
To za mu ji inda ran zai fito.
To idan aka yanke kansa ya shanya shi ya bushe, a matse bakin ya bushe a haka. Idan ya bushe a haka sai a haɗa lakanin da za a haɗa, sai a jika kan ya kwana, sai a buɗe bakin, kaga sannan ya raushi, sai a tura a ciki, sai a kawo tsinke a gindaya a bakin, sai a ɗaure, sai ya bushe a haka.
To.
Daidai ƙashin wuyansa inda aka yanke wuyan sai a huda shi haka, sai a yi masa, a sami ita. Wasu suna samun itacen namijin dahi. Wasu suna samun itacen wani itace da ake ce masa ingirido.
Ingirido.
Ingidido. Ingidido daban, ingidido daban.
To.
Domin shi ingidido za ka gan shi kamar cucuwa, kamar lagyal bale.
No.
Haka yake. To sai a sassaƙa wannan icen, a ba masu sassaƙa su yi wuya sosai. Da kasan wuyan yarinyar jimina. Sai a soka shi shi kuma a jiki, a sa fata a rufe, a yi masa hiri, a yi masa ɗuri, komai da komai. Idan mutum ya rufo shi, ba kai ba naman dawa da yake ganin sa shi a naman dawa ba. Kai da kake mutum, in dai baka san sanda mutum ya rufo bultu ya to ba, wallahi ba za ka taɓa cewa wancan mutum ba ne.
Shi ne bultu mai rai.
Shi ne bultu mai rai. Ba na wasa ba kenan, wanda ake da naman dawa. Bultu kusan kala uku na sani. Akwai bultu na kamun kura. Akwai bultu kuma na kamun na harbin tsuntsaye. Akwai kuma bultun da ya haɗa da mai kumba, mai farce kenan, ya haɗa da mai kofato, ya haɗa da mai ƙaho. Duk abin da ka sani ina a naman dawa, ɓangaren masu farauta kenan, kuma ɓangaren damusa, abin da ya kama ɓangaren wata kamar damusa, kamar kura ɗin da makamantansu, kamar siyaki, kamar kyalkeci, kaga duk kalarsu daban, kamar dila. Ba zan taɓa mantawa ba. Ka tambaye ni nan gaba inda na tsaya. Muhammadu Rabi, Allah ji kansa, ya taɓa ganin dila a dajin Gwarmai guda biyu.
Na'am.
A shekarar da yake koya min harbi. Mun tafi Ƙuzau gidan Magaji. Can wajen Marken Zani.
Na'am.
Sai ya ga dilale guda biyu. Sadda muka tafi kuma ba bindiga gurinmu. Sai ya ce, "Baba, ina zuwa. Maza ka nemi guri ka hau." He ɗora na akan wata ɗinya, ya ce in hau sama. Ya diddika maza maza ya komo cikin tsamiya. Ya biyo ta Kunkurai. Maza maza.
Garuruwa ne annan?
A'a, Kunkurai ɗin unguwa ce a cikin garin Tsamiya ɗin ne.
To ai shi kenan dai.
Ƙarƙashin ƙaramar hukumar Makoda.
Na'am.
Ya zo maza ya zari bindiga, ya zari wannan bultun, ina sama ina kallon shi. Sai gashi da ya zo a kowace garkar rogo sai ya goyi da ita, sai ya zuba burtun. Ya komai a wannan lokacin. Ina kallon sa, ya ɗauko ita wannan wata yar buta a jikin wannan ɗinsa, ya gama lashe-lashensa, ya ɗasa a hannu, ya sassa nan garin ya lallasa, sai ya fito, sai ya didduko ya taho. Ya tsaya ya soshe-soshe, ya ɗaga fuka-fukansa ya soshe-soshe.
Irin dai kamar bultun gaske.
Ya tsakure-tsakure, dilalan ba su gan shi ba, dilalan suna nesa da shi. Suna ta wasansu a wani rairayi-rairayi haka. Da ya tashi ya kusa da su, ya kamar misali daga makarantarka za su kama jikin asibiti.
Na'am.
Ko kuma daga makarantarka za su kama can ƙofa asibiti.
Na'am.
Sai ya hau wata ganuwar rogo, sai ya haka yadda tsuntsaye suke, ya duba dube, ya duba dube.
Irin yadda dai al'ada irin ta bultu.
Yawwa, ya soshe soshe haka, ya tsakure tsakuren nan. Can kwa dilalan nan sai suka gan shi. Gaba ɗaya suka kwanta a ƙasa.
Tsoron suke ji?
Da a'a, ai sun ga abinci ne, za su kama shi ne.
To.
Suka biyo ƙasa kwai da kasan wahaina yana tafiya ka dilan nan yake jin ciki a ƙasa. Idan Rabi ya ɗaga kansa ya duba dube duba duba, su kuma sai su lib su kama fata ƙasa, su kifa cikin su, kansu haɓa su tana ƙasa, jelarsu tana kaɗawa haka. Idan ya mai da kansa ya shiga kiwo da tsince tsince da soshe soshe, sai su dafo ƙasa su taho su kuma. Yana kallon su, ina sama na dubawa. Allah ji kan Boshi Rabi'u, Allah gafarta mishi. Suka kamo hanya suka taho, ana tahowa suna tahowa, ana tahowa suna tahowa, dilalan nan yadda suka matsi Rabi'u kama za su turmishe shi, domin bai fi nan da ƙofar da za mu fita gida ba. To yana da wata bindiga yan biyu.
Sunanta kenan bindiga?
Eh.
Na'am.
Da bultun nan a kansa, da ya ɗaga wuyansa haka ya duba duba, sai dilan ya kwanta lib a ƙasa. Ɗaya na jikin ɗaya.
Suna ganin, suna zaton bultu bai gani.
Suna zaton bultu bai, to ai abin da yasa wallahi tsuntsun suka gani. Ai ba su taɓa ganin sa a mutum.
Ina gane ai.
So don haka da ya isa ya cire hancin bindigan ne duro musu wuta. Sai ya kuskure ɗaya a ciki. Sai maka namijin wuta. Sai da ya murgina shi. Kamar misali ka ajiye kabewa doguwa ka murgina ta gaba, haka dilan nan ya murgina. Gudan na ya ƙwalla ƙara i sama, ya tashi a guje ya kaɗa i wajen dankwai.
A'a.
Wannan gudan yana kwance.
An harbe shi.
Eh.
Yau maza ya diddika ya tafi ya koma can inda ya samu bultun, saboda hi bultu ko me ka harba ba za ka cire bultun a gurin ba. In dai bultun yana da rai ba ka cire shi a gun ba. Ya diddika ya ta tafiya ya ta tafiya da koma garkar rogon nan can ya sabule bultun sai ya dawo. Sai muka zo muka tarar wannan dilan ma ya cika tuni, har wani jini ya hanta a ƙarƙashinsa. Muka ɗauka muka naɗe.
To ina wani dila, Malam Garba?
Ni kuma sauko daga sama.
Ha?
Babu wayo.
An wudila wayo sai kin wayo mai guma cuta.
To dama aka ce mutum ai magana ta kare, ai wayo ya kare.
Kana ji na?
Baka je Shata yana mutum maganin mutum ba?
Da gaske.
To ai dama mutum sai mutum.
To ma sauraron mu, ina dai tuna muku muna tare da na Jallo Baban Shirwa. Kuma yana an samu da tambayar nan na bambancin maharba na da da na yanzu. Na tarihi ke ba na tsofaffin maharba. To ya kai da dila da ya gudu?
So don haka shi wannan ai ya tafi. Ya tafi, babu maganarsa. Wannan dai da ya sara mawuta a gohi, dama a ƙasa ya shimfiɗar da kansa ya duro mawuta. Ƙwalƙwalwar shi ta cikin bakinsa ta ringa fita. Wata kuma ta riƙa fita ta wuyansa inda ake yanka, domin gohi ya harban masa. Boruskan suka kama masa tsakanin filin gohinsa da idandunansa. Domin idandunansa kan ba jiki Allah halicce su ba. Kan nan ya fata-fata. Kaga wannan bultu mai rai kenan.
To.
Sannan akwai bultu kuma wanda yake ana wasa da shi ne.
No.
Kamar in ana wasan mu na maharba, ba zan taɓa manta kamar yadda Garba Gashuwa yake faɗa. A zamanin Obasanjo an yi wani wasa a Argungun na taro na ƙasa. Shekarar da Obasanjo ya sai wata ɓarya naira miliyan 1 ɗin. Wallahi.
Obasanjo lokacin yana shugaban ƙasa a soja?
Yana shugaban ƙasa a civilian da haka a faran Farin kaya.
Na'am, na'am. Na'am.
So lokacin da aka ce za a yi wannan wasa na Argungu, muna Sabo Ora da zama mu kuma. A nan kasuwan Goro ina sai da magani na Hausa haka, magani na gargajiya. To sai aka sa za a yi, sai wani basakwace sai ya gaya mana. Ya ce ai kuwa ya kwaɗaita mun, domin shi ne farkon zuwa na san Argungun kuma ban kuma zuwa ba. Ya kwaɗaita mana ya ce da ni ka zo mu tafi. Na ce ban da kuɗi, ce zan biya ma. Mu wannan wasan da ake, ai mu abin inkarinmu ne, abin alfaharinmu ne, kuma abin jin daɗinmu ne. Don haka ka zo ka je ka ga irin al'adunmu mu ma. Domin gaba ɗaya Najeriya tana Eh.
Argungun inda yan ruwa suka kama Garba
Inda Garba Gashuwa aka yi juye ban ƙwarya ta dai.
Na'am.
To shikenan a wannan lokaci muka je, sai Allah haɗa ni da wasu makaɗan komo. Ko yanzu wayannan mutanen wallahi da na san garin su, na san inda suke. Dirin da tashi sha'ani gidana zan kirawo su. Domin sun yi mun da inda ake. Wallahi lokacin da suka taho suna kaɗa koma, akwai wata hula tasu wata mai baza da kuma rero haka na rago a kai da layu da wuri, wurin ya rufe musu idanduna. Da komansu manya-manya. Sai dai bai kai koman nasu girmansa bai kai wannan wurma wannan ba 'yan wajen Bauchi.
Na'am.
Suka taho suna kiɗan. Idansu wuri ya rufe. Daga can an shiryo maharban sun fito da kibiyoyi a hannunsu, su suka yi ba da bindigogi ba. Bultun da aka ɗauro wallahi ca nake jimina ce. Ni kaina ina harkan nan, amma tsakana da Allah ba mutane na gani ba. Zahiri ni jimina na gani, kuma na ga kan, sai na ga kan bultu. Na ji ko muna tahi na ga in jimina ce uban wa zai sa ta telayi haka a tafi da ita.
Na'am.
Ana bin bayan ta, ai za ko dai ta gudu ko ta juyo mata.
Haka ne.
Abin ya bani sha'awa, abin na ji daɗin shi, abin ya bani sha'awa.
Na'am.
Ba zan manta da wannan abu ba. To kaga bultu kenan wanda ake shiga da shi wajen wasa, domin duk wanda yake da bultu mai rai ba zai yadda ya je gurin wasa da shi ba.
To akwai wata illa kenan.
Eh, akwai matsala.
Na'am.
Ba zai yadda ya je wajen wasa da shi ba. To kaga masu bultun kenan. Sannan akwai bultu wanda na taba gani ba zan manta ba. Shekarar da muka zauna da Garba Mai Kura, shi a Gwaza muka zauna da shi. Wato yadda yake yi, in ya harbi kura ya kada ita, ba kamar namiji, sai ya feɗe ta ya bar kan a jikin fata kaman a akuya.
Na'am.
To amma fiɗarta da ike mata ta matocin ta yake buɗe ta.
Ya tsarge mata cinyoyi ta baya, zare naman kamar salka auzunawa.
Na'am.
Sai ya zo wannan kashin na cikin kan, sai ya zare shi.
Sai fatar kawai.
Sai fatar, sai ya ɗinkira mata yashi. In ya gama cika ta da yashi, sai ya ɗaure ƙafafuwan gaba, ya ɗaura na baya, sai su bushe a haka. Za ta yi kwana da kwanaki. Kuma kan yana sa masa wani magani ne, ban gane ko menene ba. Kan ba zai yi abu nan ba. Idan ta bushe, to shi kuma tana ɗanye, kan yana ɗanye, zai zare mata harshe.
Na'am.
Idan ya zare harshen da shi yake haɗa wannan bultun, sai ɗura a bakin, sai ya matsa bakin ya daddaure. Ta gama nata abu, ta bushe da haka, ba ta yi tsutsa ba, amma tana wari. In ta gama ta bushe, sai ya zo ya tsarge cikin. Ka gane ai? Ta inda aka yanka ba, idan aka yanka abu, ba da wani abu guda biyu biyu kamar makoshin da ruwa yake shiga da wanda abinci ke shiga.
Makogoro.
Makogoro. To sai ya ɗurin su ma ta baya. In ya ɗurin ta baya, ya tattoshe. Sai ya je ya nemo sandan makaho da zaren makauniya. Sai ya yanko. Duk da su yake ɗurin, na gani ya a gabana na gani. Sai ya je ya samu bagaruwa, sai ya danna ta a ciki. In ya daka bagaruwa ya wannan, sai ya danna ta a ciki. Fata he ta kamar ta jeme daga ciki.
To.
Idan aka ce da Garba ga inda kura take, sai ya zo ya turara wannan bultun nata.
Na'am.
Bultun nasa sai ya turara shi. In ya gama mashi turare, sai ya rufa da shi. Idan Garba ya rufa da shi ya kwanta a ƙasa, inda duk ka kai, komai inda duk ka kai da lura, in dai ba ka sani ba, ta za ka yi kura ce.
A kwance.
Eh. Ta za ka yi kura ce ta ɗan lillinhe idan dinanta. Ko gashin bakinta baya zubewa. Kuma nan in ya ga dama sai ka ga dama da ke bakin haka zai, za ka ga ɗan ya ɗan bushe haka ga yau haƙoran nan waje, yadda ka san kura dai ta haka ta ɗan buɗe bakin nan nata, haka yake.
To Alai Garba, ashe shi dai bultu ba da tsuntsu kawai ake ba bultu.
Haka.
Wato kawai shiga bultu da ake faɗa, kowace dabba ka iya bultunta.
Ka iya yin bultunta ka kama.
Haka ne ko?
To ai dama hikima tana gurin mutum.
To.
Kwarai da gaske.
So don haka a wannan lokacin in aka ce ga inda ramukan kura suke, yadda yake he je he hau sama. In dai a daji ne, in dai a kurmi ne inda take sosai da sosai. Duk inda magariba ta kusa tana bakin raminta.
Ai.
No.
Ranka daɗe, wato ban katse na Jalli ba. Ko mu lokacin muna Gashuwa, kuma a Gashuwan a garinmu inda aka haifan a Gasamu.
Na'am.
Ka san Gasamu tana kudu da Gashuwa.
Na'am.
To lokacin muna yara dai haka, ba yara can ba, tunda mu ake turawa mu yi jiran tsuntsaye.
Na'am.
A gona.
Na'am.
To a lokacin birrika sun dami wato gonakinmu na wannan ƙauye namu. To akwai wani dan muna yara lokacin, amma dai yaran ba wai can ƙasa ba.
Matasa.
Matasa fa sosai kuwa, 'yan ƙauye sosai. Yawwa. To akwai wani ana ce masa Akawu.
Na'am.
Inyamuri ne. Shi kuma gidansa ba abin da ba a saiwa, giya ne, menene haka dai, tunda ba musulmi ba ne.
Kuma ai ka san jiya ba yau ba.
To ni kuma unguwarmu ma, babanmu ma shine malam, shine limamin unguwar gaba ɗaya, shine mai darasin gurin.
Na'am.
Kuma mu dama 'ya'yan malam ne.
Na'am.
To shikenan, kuma malam wani lokacin he ya zo su yi wasan su, su yi barkwancin su, malam ya wuce da sauransu. Sai ran nan Akawu ya zo. Ashe shi Akawu biri yake so.
Na'am.
Sai ya zo ya ce malam, saboda yana jin Hausa, ya ce malam gashi ku ba ruwanku da giya, amma kuma giyan nan fa tana yin aiki fa. Sai malam ya ce me aiki, wani irin aiki giya take yi? Sai ce in ka yarda dai za ka taimake ni, ni ma zan taimake ka. Zan taimake ka da giya, ni ma za ka taimake ni da wani abu. Malam ya ce to ya zan yi ni malam kuma in zo in karɓi giya? Sai ya ce a ba biri ya dame ka a gona ba? Ya ce eh. Ya ce to zan yi maka dabara. Shikenan mu dai muna zaune muna jin malam da Akawu. Sai aka kawo kwalaban giya. Ina irin giya ta da wace ake, me, Stout ko? Stout, Stout sunanta. Mai tauraron nan.
A Star kenan.
Star kenan ko? Ya kawo kwalba wajen 10. Aka zo muka tafi daji da kwalaban giya. Aka je aka samu katon masaki. Sai aka juya giyan nan a ciki. Aka samu ruwa kuma aka ɗan zuba. Sai Sai ce to ku bar shi a nan, duk birin da ya sha ba zai tashi ba. Shikenan muka zo, to akwai kasan gadawa ko? A gona akan yi gadawa.
Me gadawa?
Ban san kuma yadda suke kiranta nan ba.
Menene gadawa?
Wato Wato wata rumfa ake a jikin bishiya.
Sai ka siffanta mana ita. Na'am.
Doguwa wadda mutum zai hau kai, ku biyu ko uku ko uku ko huɗu ba. Za ku hau ku zauna kuna dan jan igiya, an daure igiya domin tsuntsaye su tashi, in kuma da akwai abun barna ma dai ya gude bar gurin.
Haka ne.
Dan da ka ja igiyar duk gona sai ta kada.
To.
To muna zaune akan gadawa. An zuba giyan nan gaba ɗaya dure ta a cikin wannan masaki. Can sai biri. Shi kuma biri yana ta'adin takanda, gurji da kubewa.
Na'am. Na'am.
In ya zo ya ci abin da zai ci, sai ya zo gurin wannan ruwan sai su sha. A'a, da biri ya sha ruwa ya sha ruwa, can sai ya kasa tafiya. In ya tashi sai ya faɗi, in ya tashi sai ya faɗi.
Ya bugu.
Ya bugu da yawa, birirrika suka bugu a wannan gun. Shikenan sai akwai wani ana ce masa Sale, tare muke da shi. Sai na ce maza ya tafi gida. Ice ije ga malam, ya ce gashi ba dukan su muka yi ba, birirrika ne sun sha wannan ruwan duk sun faɗi sun kasa tafiya. Ga su nan da yawa, kuma sun zo kowanne kuma ya sha sai ya bugu. A'a, kenan aka taho da katon buhun nan rigiza, ka san rigiza wanda ake dora gyada?
Eh.
Yawwa, to shi haka aka dinga ɗaukar birrikan nan da ransu ana jefawa a ciki da yawa. Shi kawu ashe birrikan yake so yana yin bandarsa yana kaiwa kudu.
Ina Eh. To.
To mu kuma tunda muka samu maganin biri, zancen korarsa ma bata taso ba.
Eh.
Kullum sai a aike mu sai mu karɓo giya.
Ina Allah, muna
To da ita muke kama biri. Shi yasa nace maka mutum shine maganin yawa.
Muke ce wani aikin gafara.
Ba ruwanmu da dukan biri ko korarsa, so muke ma ya zo ya sha ruwa. Shi kuma ruwan zai zo ya sha, in ya sha kuma sai ya bugu.
In ya bugu ba ya tafiya.
Ba inda zai je. Sai ka zo ka taba shi, sai ka kama hannun biri ka daga ka saki, ba fada ba wani abu, ya bugu.
Sai marisa.
Ko ba mutuwa ba. Haka aka dinga jefa su a buhu. Daga baya shine malai ce kai, to wannan ba zai zama da alhaki ba. Ya ce ba zai zama da alhaki ba, ka ba biri bikiya ya bugu, ai gara ka kore shi ko kai abin da zaka yi dai bar gudu. To ban san da yadda aka daina wannan lamari ba, amma ni na ga an bubbugar da giya, an bubbugar da biri da giya.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske.
To malam, ga wani sirri nan da ku maharba ku sani.
Shi yasa na ce maka mutum ba abin da ba zai iya yi ba.
Eh, zan iya gaya masa Zan iya gaya masa wani makamancin wannan wanda shi kuma ba giya aka ba birin ba.
Na'am. To.
Akwai wani guri da muka taba zama, idan ka bar cikin Kalaba, a ƙauyen Kalaba ne, ana gaya ma Anangaje.
Na'am.
Anangaje kafin ka kai Kamaru ne, amma kan boda take kuma tana da nisa tsakaninta da Kamaru. Domin ko nan gaba in lokacin bai idan mana ba zan iya baka labarin wani bawan Allah da ya rasu wanda bauna ta kashe mana shi a nan din.
Dauna.
Eh.
Na'am.
Ta kashe shi. To shi kuma akwai wani mutum, wata ko alabar inda suke akwai wani matsiyacin gagararren biri, in dai za ka haɗa shiri domin sa ka fita ba za ku gamu ba. Kuma saboda tsufa birin ƙirjinsa ba komai, gahin ya zube babu, yadda ka san tsohon mutum ya tuɓe zai wanka, ka san nan ɗinsa ƙirjinsa mamansa har wani yaushi yake, fatar te yaushi Eh, sai ya yaushi haka ƙirjin birin nan yake, kuma haƙoransa sun fara zuba, ya tsufa da yawa birin nan.
Eh, in ka kama wani ka ɗaga fata. Na'am.
Ya tsufa da yawa, kuma tabbas yana da waibuwa domin yana da iska.
Na'am.
Birin nan aka rasa mai cin masa, kowa kuma in domin in ka cin mar ɗin ka same shi, iya tsiya bindiga ka ba ta tashi ba, in dai har idansa ya ganka, kuma ba zai taso ya yi maka rashin mutunci ba. Sai Allah ya kawo wani maharbi, ya ce ni a nuna min labar da yake ficewa. Aka ce a abu ne ma mai sauƙi, insha Allah kan a banza wa bi ma ku haɗu, amma in dai ka hiri domin sa ba ku haɗu ba, sai dai ka taki sawunsa ko kuma ka taho, misali ka je ka sa tarko ka da babu bindiga, ka je dubin tarkon, sai ka zo sai ku haɗu da shi, kuma zai ta san ma ya ce zai ma wani abu ba, kuma gayya yake ɗiba ta birai, wani zuma kuma a gan shi kaɗai. Sai wannan mutumin ya ce wallahi sai na kama wannan birin, dan ubansa sai na kama shi, sai na banda su wallahi. Aka ce ka kiyaye, ce to ni da hiwa ya girmo ni, ni fa mutum ne, shi ko dabba ne, ni ku Allah bani sirrin sai ko bi ba hinawa ba, ni dai a nuna min labar da yake bi ko inda yake shan ruwa. To birin yana da wani abu guda da ya san tarko, duk yadda kuka binne tarko ba zai hau ba. Idan ya to dama shi baya tafiya da kafa huɗu, a tsaye yake tafiya tankan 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 haka, Kamar tafiyar mutum, kamar tafiyar wada.
Kamar tafiyar mutum.
Insha Allah yanda duka kai da turare, inda ya kusa da gurin sai ya tsaya.
Ko kuma ya juya ko ya nemi guri ya hau, haka dai abin kaga kamar a banza a wofi, kamar ya san me akai.
To ya aka da shi?
Allah cikin sirrinsa ko aljanunsa ne suke kautar da ko kuma Allah, astaghfirullah Allahumma, Allah shi ke tsare shi daga cikin wannan sharri na masu kafa tarkon.
Na'am.
So daga nan sai mutumin nan ya tafi ya je ya siyo madubi dogon yaro zindime me yasa aka yanka masa hi guda biyu. Sai ya ajje wannan madubin, ɗaya ya jingina da ɗaya, ya tahe su tsaye, ya kafa ya sari gora ɗanya, ya kafa ana, ya kafa ana, ya jingine can ma, ya kafa ana, ya kafa ana, ya jingine. In ta can ya taho to zai gan shi a ciki. In kuma ta nan ya taho zai gani a ciki.
Na'am.
Domin laba ce haka ta tafi, shi kuma kurmin jeji, burtalin jeji ba faɗi gare shi ba.
Na'am.
Wani zubin ma naman dawan yana tafiya ice na ya gasa, za a ga jikinsu ai duk da yan raunuka haka. Da ya kafe, yau ya ji, gobe ya ji, abin nan a banza, har hazo ya zo ma, hazan jeji ya zo ya hau madubin. Ana cewa kai Allah ku rabu da shi, yau wa'anda ma za su je su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ba su je sun cimma birin nan ba sai shi madubin me kuma rannan kullum kuma ya ja turaren madubin ya dawo, in ya duhu ya goge, waye gari ka je ga hazo, kwana biyu uku yake zuwa. To ya zo ya ɗana ganjarma, ya ɗana tubo mai kulaka, ya sa zargen kebul, duk ya zuba mata rakuna ta inda duk zai wallahi tarko ya wuce inda ya zo gurin. Kuma akwai wata ashibta da ake kama galantoyi da ita, tudu gare ta, wadda na gani a Kamaru ana kafa jimina ita.
Na'am.
Tarko ne na hiuta sosai, amma garan kangaren kan ne domin zai tudun nan. Ya je ya raje bayan cikin sako ta duk inda wani abu zai bullo, ya raraje wurin da ita, ya kakkafa ta a ƙasa, da guduma yake tafiya ina dukan wani ƙarfe, he ya limi, he zira shi a ciki, sai ya caccake duk ya raje wajen nan. Nan kwa sai ga birin nan da azar ta haɗu. Da ya taho sai ya hango wani birin, shi ko mutumin idan ya sa lokacin da birin zai zo ya wuce, sama yake hawa. Idan lokacin magariba ta kama sai ya sako ya ta wasa, saboda hibi ba ya kiwo da daddare.
To.
In ka ganshi da dare masifa ce kawai ta sako da hi.
Na'am.
Ba wai girma da arziki ba, ko dai wutar jeji ta cimmar su diddiro, tunda hina da nauyin bacci, har mun shariki irin na mutum. A wannan lokaci shi wannan bawan Allah yana saman nan, Ubangiji sai ya nuna masa birin na sako da kan dutse. Ya ganye can yana ta nasa abu, yana ta nasa abu tun ɗagawa hantsi har bayan azahar, sai kuma ya ce wannan labin zai biyo.
Inda maduban nan suke.
Inda maduban suke, kuma bai san da maduban ba. Yana ta tahowa, yana ta tahowa, yana ta tahowa, sai da ya kusa da gun sai ya gan shi a ciki.
Sai ga kamar wani biri ne haka a madubin.
Eh, sai ya ce in yi haka da kansa sai ya ga wancan shi ma sai kuwa tunkare shi. In yi gaba sai ga shi ma wancan yana tayo gaba. In ya tsaya sai ga ya tsaya. To ka san yana da girgiza kai haka, ko mutum zai faɗa yana da wani girgiza kai, ba ma kamar masu rero, birin da ya tara rero haka a jikin gashin na sai girgiza, sai da ya je har jikin madubin nan, ba gefen madubin nan tarakuna ne irin tubo mai kibiya ɗin nan, wata ko tarakunan ganjarma na ƙarfe. Nan kuma tubo mai kulaka ne a gefe, ya fi hirya masa rahin arziki. To shikenan ana cikin haka, in faɗa maka me wani tudu wani gangare karab, in faɗa maka sai tarko ya kama shi.
Inna lillahi.
Ya sa hannu ya daki wannan madubin, ya tarwatsa shi. Da ya afka kafa wannan hannunsa yana afkawa sai ya daki wannan tubau din. Tubau din ne sa itace fyaɗe shi nan, ya fyaɗe shi nan. Na ka san shi tubau mai kula ka duka yake.
Duka yake.
Ya suka tarakunan suka dinga rubka birin nan. Duk inda ya motsa goran nan kefta da ke shi. Ya dinga hayaniya. Wannan kafa ta kama, wannan hannun ya kama, wannan kafa ta kama. Birin nan ya daku iya da kuwa, ya daku da gaske, ya nuna sosai. Ya nuna jikinsa, ya nuna da kirki ta tsiya ta ƙare, bakin shege saboda cizon tarkon duk jini yake. Ranar himama hofanta kansa yake. Mutumin nan yana
daidai daga cikin Labarin maharban da kenan. Tsofin maharba kake ba mu labari. To ya kamata idan Malam Zahraddeen ya shirya, da sai mu ba masu waya kafin mu rufe ko da gudunmawa da za su ba mu. To ci gaba.
To gabanin ba Yawwa, da sai
Za mu ba su layi ne ko da minti 2. Wato layin namu shine to gashi ma wanda suka haddace lambobin har ma sun to wannan layin mu rasa shi.
Hello, assalamu alaikum wa.